من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأرض والسماء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين البررة الكرام المحبين لرسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Bayan haka, ina gaisuwa da kuma sallama irin ta addinin Musulunci ga iyayena mata da wanda suke gabana a nan da kuma wanda suke cikin gidaje suna jiyo ni daga nesa, da wanda ma suke zaune a gaban abin kallonsu suna kallona suna saurara ta daga dukkan faɗin duniya gaba ɗaya. Ina muku sallama, ina ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan masallaci mai albarka, babban masallaci a cikin unguwa, masallacin Mus'ab ibn Umair a cikin garin Jos a kuma Plateau State. Na'am. Sunan unguwar Filin Sukuwa. Masallacin Mus'ab ibn Umair a Filin Sukuwa a garin Jos a Plateau State a Nigeria. Gani ga ku a wannan yammaci mai albarka na bayan Juma'a. Ina muku albishir cewa irin wannan lokaci, irin wannan rana ta Juma'a da wannan lokaci, lokaci ne mai tsada da ana kyautata zaton duk mutumin da ya ɗaga hannu ya yi addu'a ya roƙi Allah bayan sallar la'asar a ranar Juma'a, ana kyautata zaton duk abin da ya roƙa Allah yana karɓa. Wa zalika fi kulli juma'a. Wannan kuma kowace ranar Juma'a ne, wani bonus ne Allah yake bayarwa, kamar yadda da yawa daga cikin malaman Musulunci suka yi bayani. Ya Allah, ina roƙonka a wannan lokaci mai albarka, a wannan rana ta Juma'a mai albarka, a wannan bigire naka, masallacinka, ɗakinka, ya Allah, ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi, ka yaye mana dukkan baƙin ciki da damuwa, ka azurta mu da rayuwar rabbana atina fid dunya hasana, a lahira kuma ka ba mu hasana, kuma waqina azaban nar. Marasa lafiya a cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Duk wanda ya zo gurin nan yake da larura a jikinsa, da wadda ta bayyana da wadda bata bayyana ba, mune mata addu'a Allah ya ba ta lafiya. Ni ma Allah ya ba ni lafiya. Abokanan tafiyan mu duk da mazaje da muke zaune a nan, duk Allah ya ba mu lafiya. Kuma duk abin da zai fi ƙarfin mu, Allah ya sa mu fi ƙarfinsa. Duk abin da muke jin tsoro, Allah ya mana maganinsa. Duk wani sharri da ɗan adam zai iya ƙulla mana, Allah ya kare mu. Duk alherin da Allah ya shimfiɗa yake bawa bawa, Allah ka rubuta mu ciki. Iyayenmu da suka haife mu, Allah ka sa 'yan aljanna ne. Ya Ubangiji, ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Ya Allah, ka yafe musu, ka yafe mana. Malamanmu da suka karantar da mu, Allah ka ba su aljanna. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka ba mu shugabanni na gari masu adalci. Ka inganta mana wannan ƙasa, ka gyara mana ita, ka ba mu shugabannin da za su jagoranci masu tsoron Allah. Wanda muke tare da su yanzu, Allah ka gyara mana su. Allah ka gyara mana su, su yi mana aiki da za mu ji daɗin su. Son zuciyar da suke da shi, Allah ka sa su gyara. Alheransu Allah ka ba mu.
Kurakuransu Allah ka kare mu. Tsaro da muke nema a wannan ƙasa ta Najeriya, Allah ka mana arzikinsa, Allah ka mana arzikinsa, Allah ka mana arzikin zaman lafiya, ka raba mu da kashe-kashe, ka raba mu da zub da jini, ka raba mu da yaƙe-yaƙe, ka raba mu da faɗan ƙabilanci, ka raba mu da faɗan addini, ka raba mu da dukkan wani faɗace-faɗace na siyasa ko na abu makamancinsa. Ina tawassuli da wannan, ya Allah, duk abin da muke so ka ba mu. Allah, duk abin da ba ma so Allah ka raba mu da shi. Ina tawassuli da wannan rana ta Juma'a da wannan lokaci, ya Allah, da abin da muka roƙe ka da abin da ba mu roƙe ka ba dukka ba mu. Daga ƙarshe, ya Ubangiji, ka tsunduma mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Allah ya karɓa. To, sai ku shirya ko? Yanzu za mu fara tafiya. Abin da nake so ne magana a kai a gurguje a wannan ɗan lokaci da yake muna da karatu an jima bayan magariba a wani masallacin. Abu ne da kike da buƙatarsa, ni ma nake da buƙata. Sunan lakcattawa, ki yi haƙuri ‘yar uwa, ki yi haƙuri ‘yar uwa mace. Abin da nake nufi da ki yi haƙuri yana ɗaukan ma'anoni da yawa. Ki yi haƙuri a matsayinki na mace ma da Allah ya halicce ki kika zama ke mace ce, ba mummunan zaɓi Allah ya miki ba. Amma a yau duk ya mace tana buƙatar a rarrashe ta, a ce mata ta yi haƙuri. Da ‘yarka, da ƙanwarka, da yayarka, da mahaifiyarka, da matarka, duk da su nake. Duk wanda bai yadda a wannan zamani, a wannan lokaci, a cewa mace ta yi haƙuri ba, to da Allah ya ɗan bani wuri, ni kam zan ci gaba da tafiya. Me yasa na zaɓi wannan topic ɗin? Abu na farko dai, ita rayuwa gaba ɗaya jarabawa ce, da namiji da mace ma kowa yana buƙatar ya haƙuri. Ƙur'ani ne ya ce fasbiru, ku yi haƙuri. Fasbir sabran jamila, wasbir wama sabruka illa billah, wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun, was-sabirina was-sabirat. Ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani da Allah yake umartar mu, mu 'yan adam, mu yi haƙuri da mazanmu da matanmu. To amma na keɓance ambato yanzu da ya mace da ita nake. Wannan ya mace mai aure ko mara aure, kamar yadda zan biyo da jawabi daki-daki, dalla-dalla idan lokaci ya bani dama. Gaskiya ne, gaskiya ne. Duk wanda ya ce maka kai haƙuri ya san an ɓata maka ne. A duk cikin ku nan gaba ɗaya ba wacce ta isa ta ce mini a wannan rayuwar da take ciki ba a ɓata mata ba. Ba kuma wadda ta isa ta ce tana rayuwa 100% yadda take so. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine annabin buga misali wajen kyautata wa 'ya mace da rarrashin 'ya mace da ba wa mace haƙuri da jan mace a jiki da kuma faranta mata da kuma yi mata abin alkhairi. Sai dai yau da yawa daga cikin musulmin wannan zamani sun manta wannan karantarwar, sun manta wannan sunna ɗin. Ɗan agaji, waɗancan matan da suke tsayawa, ku buɗe musu wannan ƙofar su rinƙa shigowa ta nan, sai ku matso da katakin nan. Kai yaran nan, ku matso ta nan, ku matso gaba. Eh, duk su shigo nan, su zauna da nan gurin, su mammatso nan, a ɗage katakin su shigo. Ku buɗe hanya a nan tsakiya, duk wadda ta zo ta shigo ta zauna saboda ruwa ko sanyi. Idan kuna fahimta ta, in kuna gane me nake nufi, Ina so ne magana akan yaya za mu yi mu inganta rayuwarmu yau a gidan mu na aure. Hajiya, in baki haƙuri ba, wallahi ba za ki taɓa jin daɗin aurenki ba. Hajiya, idan baki haƙuri ba, ba za ki taɓa samun miji na ƙwarai da zai kula da ke ya taimake ki ba. Idan baki haƙuri ba, sai zuciyarki ta fashe a wannan zamanin. In baki san haƙuri ba, ki je ki shiga makarantar haƙuri. Da ke nake. Ga bayani na kamar haka. Ya mace tana samun bambanci tun a farkon musulunci. Ƙur'ani ya ba mu labari a lokacin jahiliya, mutanen da ba su yi aiki da shari'a ba, suka fifita ra'ayi, suka fifita son zuciyarsu, sai suke tozarta ya mace, suke wulakanta ya mace, suke cin mutuncinta, suka mai da ita ba komai ba. Allah ya ce wa idha bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Idan aka yi wa mutum albishir aka ce an masa haihuwa amma da ya mace, to a wannan lokaci gaba ɗaya fuskarta za ta zama baƙi ƙirin. Ko da fuskar mutum fari ne, to sai ta yi baƙi, ta canja kala. Limadha? Saboda kawai an masa albishir, an ce masa an haifa masa ya mace. Ke ɗin nan dai haihuwarki a da liability ne, haihuwarki a da matsala ne. Ƙur'ani ya fassara ya ce wa huwa kazim. In an ce wa huwa kazim, yana cikin ɓacin rai, yana cikin baƙin ciki, yana haɗiyar ɓacin rai. Me aka masa? Zaginsa aka yi? A'a. Ɓari aka masa? A'a. Dukansa aka yi? A'a. Kurin an haifa masa ya mace. Wani mutum ana ce da shi Abu Jandal ko Abu Hamza, yana da matarsa. Allah ya jarrabe su da haihuwar 'ya'ya mata. In dai matar Abu Jandal za ta yi naƙuda ta haihu, to insha Allah 'ya mace za ta dire masa. Aka haifa masa 'ya mace, aka haifa masa 'ya mace. Kuma gashi yana cikin wani yanayin da baya son 'ya'ya mata, kamar yadda yau mijinki baya son 'ya'ya mata, kamar yau yadda babanki baya son 'ya'ya mata, kamar yau yadda wancan baya son 'ya'ya mata. Da yawa yau a cikin maza akwai waɗanda ba sa son 'ya'ya mata. Kina haifa mai 'ya mace, daga fuskarsa za ki gane, ko da bai iya buɗe baki ya yi miki magana ba, amma dai za ki ga canjin mu'amala, za ki ga canjin ƙin kulawa, hada-hada da hidindimun da za a yi miki. Inda ɗa namiji kika haifa, to ba lalle yanzu a yi miki ba, tun da kin kuskure kin je kin haifi ya mace. Shi a wajensa, dan me za a haifa masa ya mace? Abu Jandal kurin sai ya yanke wa kansa shawara, ya ce in dai matarsa ‘ya'ya mata za ta rinka haifa masa, to shi ya daina zuwa ma ɗakin ta ya kwana. Don ranar girkinta ta duba dama ba Abu Jandal, ta duba hagun ba Abu Jandal ko Abu Hamza. Ashe zuwa yake gidan makota ya je ya kwanta ya sha baccinsa, ya kwana yana ɓacin rai cikin fushi, saboda shi bai zai zo ma ya kwana a gidan, kada ma alaƙa ta shiga tsakaninsa da matar ta je ta haifa masa ya mace ba. Shine take cewa mali Abi Jandalin la ya'tina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalida albanina, har zuwa inda ta ce wa inna ma nu'ti alladhi yu'tina. Ta ce me ya samu Abu Jandal baya zuwa girki na, ranan kwana na baya zuwa, me na masa? Yake zuwa gidan makota ya je ya makale ya sha baccinsa a can.
Wai ashe fushi yake yi kada mu haifa masa 'ya'ya mata. Ta ce ai mu kamar gona ce, mu mata kamar gona ne, abinda ake shuka mana shi yake tsira a cikinmu. Ai mace bata taba haihuwa ita kaɗai ba, ba fiya wata take sha ta haihu ba ai. Dole sai an samu contact, sai an samu alaƙa. Ta ce to meye laifin gona aka shuka mata dawa ta fidda dawa, sai mutum ya je gigirbe dawar? Me laifin gonar da aka shuka mata masara ta fidda masara? Me laifin gonar da aka shuka mata gyada ta fidda gyada? To me laifin macen da aka keɓanta da ita ta haifi ya mace? Ta ce mu haka muke mata, da ya dawo ya ci gaba da kwana a ɗakinsa. Abin ai daga gare ka yake. Duk namijin da yake yaƙar matarsa don ta haifi ya mace, to ai daga gadon bayansa ya macen take fitowa. Ta ce wa inna ma nu'ti alladhi utina. Gabar magana ta ta farko anan, idan Ubangiji ya jarrabe ki da miji mai irin wannan ɗabi'a, mai ƙyamar ya mace, to sai ki haƙuri. Shine abin da nake so na ce ki. Kuma zai iya yiwuwa ta kuskure miki ki auri miji mai irin wannan ɗabi'ar. Tunda kin je makaranta, kin taɓa sauraron ilimi da karatu, to sai ki sha ruwan haƙuri, ki kau da kai, ki ta lallaɓa shi a rabu lafiya. Mantawa maza suke yi, da yawa yawa matan, 'ya'ya matan sun fi jin ƙai. Mantawa maza suke yi, da yawa yawa 'ya'ya mata sun fi tausayin iyayensu. Mantawa maza suke yi, da 'ya'ya mata ne suke samun rufin asirin da 'ya'ya maza suke samu, to da kulawar da iyaye za su samu sama take da kulawar da yau 'ya'ya maza suke yi wa iyayensu maza da mata. Kuma yau idan mace za ta samu kuɗi dubu kaza, to ba yanda za a yi ta cinye kuɗin nan gaba ɗaya iyayenta ba sa ciki. Amma ɗa namiji ba abun mamaki ya samu miliyan kaza ma ubansa bai ƙaru da wannan kuɗin ba. Gashi nan muna gani a zahiri a fili. Laifin 'ya'ya mata talauci, laifin 'ya'ya mata sun auri mazajen da ba su da shi, laifinsu ba sa zuwa kasuwa kawai, laifinsu ba su da wata sana'a mai ƙwari mai ƙarfi da za su iya riƙe kansu su riƙe wani. To idan Allah ya jarrabe ki da miji mai irin wannan ɗabi'ar, wasiya ta gare ki haƙuri. Gabar magana ta biyu a nan, iyayena mata ku saurare ni ku jiya. Ko kun san cewa yanzu Allah ya kawo mu lokacin da maza ba sa son 'ya'ya ma gaba ɗaya? Jikinku bai gaya muku ba, a fuska ba ku gani ba, mu'amalar ba ta bayyana ba. Yau Allah ya kawo mu ba wannan a da ne ake maganan 'ya mace ce ba a samu. Yanzu an wayi gari iyaye maza na aure ya haihuwar ma gaba ɗaya ba sa santa. Mijinki zai ci mutuncinki kawai don kina haihuwa. Mijinki zai iya keta alfarmarki kawai don ya ga kina haihuwa akai-akai. Zai iya tsanarki don ya ga kina haihuwa. Kai zai iya miki kishiya, ya ɗage ƙafa ya daina kwanciya a ɗakinki saboda kina masa haihuwa akai-akai. Yau da yawa daga cikin mata duk da allurar hana haihuwa suke rayuwa. Ki ga mace haka kurin tana kumbura, ba naman kaza take ci ba, tana kumbura ba cowlick ko cowtail take ci ba, tana kumbura a gidan mijinta ba tsabar jin daɗi ne da kwanciyar hankali ba, allurai ne na bature da ake ɗirka mata duk wata uku, shi yake kumbura ta. Ki ga mace al'adarta ta lalace, tana taɓarin jini koyaushe dare da rana, ba don koyi ba saboda mai gidan ya matsanta mata ya ce sai ta rinka shan ƙwayoyi na hana ɗaukan ciki. Ki ga mace ta gamu da larura ciwon nono yana damunta, ba wai don wani abu, a'a, wannan abin da ake sa shi a damtsen nan, me sunansa wannan implant da ake dasawa, wasu yana sabbaba musu sai nonon ɓangaren gurin ya rinka ciwo, ko na ɗaya ɓangaren ya rinka ciwo. Ki ta jin ciwo a cikin nonon ki, ciwo Ba wai ciwon ya fito waje ba, haka ki ta jin kamar ƙaiƙayi, kamar wani damuwa. Wani lokacin ki ji shi a ta ƙirji, wani lokacin ki ji shi a gadon baya, wani lokacin ki ji sai kin ta murzawa haka yana damun ki, kamar ki daki wurin. Wannan gubar ce. Ai wannan maganin hana aihuwar allura ai guba ce. Wannan gubar ce da ake sha ake ɗirka wa ƴa mace, shine wato tasirinsa yake yawo ya shiga jikinki. Ya zaki? Allah ya jarrabe ki, mai gidanki baya so, ya miki fiɗiyar dole, wanda shi namiji shi ya kamata ya je fiɗiye kansa. Duk namijin da baya son haihuwa sai ya tafi asibiti, sai ya je ya kwanta a yi masa aiki a fiɗiye shi, ko ba ka bane? A cire lakar haihuwar, ba shi kenan ba? Ku ci gaba da cin naman kazanku da shakatawanku da jin daɗinku. Ranar da ya mutu kin ga kya auri wani aiki, je ki ci gaba da haihuwa. Ko ranar da aure ya mutu kya ci gaba. Ke kam kina son ki karu, ke kan kina so ki samu haihuwa. Wallahi shi yasa na ce muku wannan lakcan sunanta ki yi haƙuri ya mace. Ban san sau adadi nawa a watanni ko a shekara nake samun complaint daga gurin mata cewa malam, na rasa yadda zan yi, aure na zai mutu. Me ya same ki? Wallahi tallahi mai gidana ne, wai na ce masa ina da juna biyu, mu fara tanadi kayan bebi, ya ce wallahi ko na zubar da cikin nan ko a maimakon aure na. Ko shekaran jiya akwai matar da ta kira ni tana kuka, ta gama kimtsawa, ciki har ya fara girma, za ta je ta yi numfashi ta zubar da shi. Na ce ba saki ba, in ya ga dama ya tsitsinka ki gida biyu, karki je ki zubar. Ki ce ba zan zubar ba, ai ba a titi na same shi ba. Ki ce na tambayi malamai, ga lambar wayarsu, ka je ka tambaya. Na ce za ki je ƙoƙarin zubar da cikin ki salwantar da rayuwarki gaba ɗaya. Za ki je cikin da za ki zubar, wataƙila wannan shine jin ƙayinki. Wannan cikin da za ki zubar, wataƙila alaramma ne za ki kashe. Wannan cikin da za ki zubar, wataƙila wata babbar mace ce mai albarka za ki kashe. To yau an wayi gari, na san maza ba sa son wannan karatun, amma da yawansu haihuwa ba sa so. Ba wai magana haihuwar kunika nake ba ba mai haihuwa shekara shekara duk shekara, wannan ba laifi a shari'a, ki yi tsarin iyali ba laifi. Ki rinka ɗan ɗaga ƙafa don ki samu ƙarfin jikinki da lafiya. A ɗaga bayan shekara 2 a haihu, shekara 3 a haihu, wannan ba laifi. Amma a wanda nake magana, wanda zai toshe ki ma gaba ɗaya, shi ba za ma ki haihu ba. To wai me yasa maza suke yin haihuwan nan? Alfiraru min almas'uliyya, gudun kada su su ɗauki nauyi. To ɗan adam ya taɓa rayuwa ya zo duniya ba zai ɗauki nauyi ba? In ma baka ɗauki nauyin ɗanka ba, ka ɗauki nauyin ɗan wani ai. Wanda bai share masallaci ba ya share na kasuwa. Kuma wanda zaki gani malama, duk masu kashe 'ya'yan nan, duk masu hana haihuwan nan, kin ga su sun hana matan su haihu. Kuma wallahi a rayuwa ko ki zuba ido, sai Allah ya jarrabe shi yayi ta hidima wa wasu 'ya'yan wanda ba nasa ba, ko dai a ofis, ko a kasuwa, ko a anguwa, ko a gona, ko a wajen aiki, ko a wajen business ɗinsa, ita kashe musu kuɗin da baya kashe wa 'ya'yansa da ya haifa. Kuma ko ka ƙi ka so, ka ƙi ka haihu kai, to wani ya zo ya ɗamfara a jikinka ai yayi arziki, tunda kai baka son ka haihu. Wata ta zo ta dalilin ka ta samu arziki. Shi yasa ina mamakin ya mace da za ta waye gari wai ta ce wai ba ta son haihuwa a gidan mijinta. In ban da ke ba mashiririciya ce ba, mara tsari, mai shirbici, sha sha sha, su su su, kina da wata riba a rayuwarki sama da 'ya'yan da za ki tara a gida? Namijin wannan zamani yana da garanti ne? Wallahi bai da garanti. Kuma ina gaya miki, wallahi gatanki a gidan mijinki wannan 'ya'yan su ne sojojinki, su ne masu sundunar yaƙinki. In kin gaji su za su taimaka miki, in kina buƙata su za su tallafa miki. Wataƙila wannan yaron da ba kya so ki haifa shi zai gina miki gidan zama, ba uban ba. Wannan 'ya'yan da kike kora kina kyamar su, wataƙila su ne masu kai ki hajji da umra lokacin uban su shekararsa 40 a cikin kabari. Wannan 'ya'yan wataƙila su za su tamfasa miki gida a anguwa, a ce gidan hajiyawa ne, duk danginki da 'yan uwanki su rinka zuwa suna cin arziki saboda ɗanki. Kin kashe, kin ce ba kya so. Kar ki haihu, kya zo ki goya ɗan wani ayi. Kin ki haihuwa amma kya ɗauko 'yar aiki daga ƙauye, ai 'yar wani ne. Allah mai maganin mutane. Ita ta ƙi ta haihu amma kuma ta ce a nemo mata 'yar aiki.
Ta ci abin da take ci, ta kwana inda take kwana, ta sha abin da take sha, kuma ta yi mata sutura, har ma ta yi mata aure. To daman ɗanka ma idan ka haife shi, me za ka yi masa? Shi ne wannan. To amma ba ganewa ake ba. Da haka ke dai akwai abin tausayi a kanki in kika wayi gari a ce wai kina kyamar haihuwa. Ke da ba cefane kike ba, to ko ke kike fita ki je ki cefane, akwai wani aibu? Wallahi yaya alheri ne. Manzo Allah ce tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa. Annabi Muhammadu ne ya faɗa, ku yi aure ku hayayyafa. Yana daga cikin maqasidu nisa a nikahi, manufofin yin aure shine mace ta hayayyafa, ta tara 'ya'ya, Allah ya ba da abin da za a ci da su. Daman Allah ya faɗa, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, ko kuma min imlaq, duk ayoyin sun zo. Ko dan jin tsoron talauci, tsabar jin tsoron kan mutum ya talauce kai ya kashe 'ya'yansa, ko kuma ana cikin talaucin aka yi samu cikin, kada a kashe. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Wani fa zuwa ya sa matarsa a gaba, wallahi sai kin sha ƙwaya kin zubar da shi, na rantse da Allah ba za ki goya mana cikin nan a gidan nan ba, ni ba uban da ya isa ya ce kaza. Aka yi ta rikici, aka yi ta rikici, aka je sama aka je ƙasa. Ni ko ne ta ziga ta, nace wallahi kake zuba. In yayi rikici in ba ta aya, in ce je ki karanta masa kaza. Na ce ga lamba ta, haɗa da shi in masa saitin hamma da kafirito. Ya ƙi yadda, ya ce wallahi sai ta zubar. Na ce kar ki zubar, ki gaya wa mai gidanki idan aka haifi ɗan in baya so ya kawo min shi, ni ina son sa wallahi. Na ce mata kuma na yi miki alƙawari wallahi zan biya masa in ina raye kuɗin firamarensa, ba dai kuɗin firamare da kuɗin makaranta ba, ba kuɗin islamiyya ba, wallahi zan ɗauki nauyinsa, ba ɗinkin sallah ba ne, wallahi zan taimaka. Ban san ki ba, a waya kika gaya mun, ban san ubansa ba, amma ki gaya wa mijin ki ce dan Allah ya bar ki ki haife wannan cikin. Ni kuma na yi alƙawari, yanzu ina nan ina jiran haihuwar, in ga mara kunya zai ɗauko min ɗan ya kawo min ko bai zai kawo ba. In ya kawo min na san yadda zan yi da shi wallahi, in zazzage shi in karɓi ɗan. In na karɓe kuma sai na yi addu'a Allah ya jarrabe shi da almajirai guda 7 a gidansa, ya ta musu hidima, su ci na rana su ci na dare, mai wanke masa mota daban, mai share ƙofar gida daban, mai yashe kwata daban, mai tattara famfas daban. Kaga kai baka ciyar da ɗanka ba, ka ciyar da wasu ƙatiyayi. To wannan gaba ce ta farko da na san zan yi sharing wannan ideas da ku akan wannan larura. Wance ta ɗau ciki, mijinta ya ce bai yadda ba. To daman kai yaddar ka ake nema wajen ɗaukan ciki? In banda namiji da rawar kai ba da rashin sani ya kamata. Waye ce maka yaddar ka ake nema? Waye ce maka sai da izinin ka? Kuma idan baka son haihuwa, me ya zafi? Me ne yin auren? Tunda baka son haihuwa, me za ka yi aure? Baka son haihuwa, me yasa za ka rufe ɗaki da mace? Akan me? Ya za ka ɗauko 'yar mutane ka hana ta wani abin da Allah ya bata na arziki? ‘Ya'ya kuma babban matsalar ku shi ku mata da ba ku ganewa ba, kun san cewa kun fi daɗewa a duniya? Ki lura da kyau, kafin ki ji an ce matarsa ta aure ta mutu, sai kin ji an ce mijinta ya mutu. Ki buga misali ki ga zawara wanda masu takaba wanda mijinsu ya mutu, wallahi sun fi yawa nesa ba kusa ba sama da mazajen da matan suka mutu. Wance wance an ganta da tarin uban yaya, me ya faru? Wallahi mutuwa mutuwa yayi. Me ya kashe shi? Accident yayi. Wance wance wallahi ciwon suga ne ya kashe shi. Wance ba wallahi ciwon kafa ya ta fama ya mutu. Yawanci mazajen mutuwa suke yi su tafi su bar ku. To idan baki da yaya, waye zai kula da ke bayan kulawar Ubangiji? Yarki guda ɗaya Allah ya taimake ki kika aurar da ita a gidan maiƙo, ko ba haka ba ne hajiya? Allah ya taimake ki wani mai maiƙo ya zo ya kwashe ta, kin huta. Kujerarki ta umra duk shekara baki da matsala. Ba koya muku kwaɗayi nake yi ba, amma dai arziki ne Allah ya baka. Abincinki ina laifi, ɗaukan nauyin larurarki, ciwon ƙafarki, uzurorinki. Wannan 'ya'ya mazan da ke gani yana girma fa, da ya ga 'yar budurwarsa yana so ya je ya auro ya sa ta a gida, ta kanta fa yake yi da shi da 'yar budurwarsa yake matarsa da kuma 'ya'yansa in ya fara haihuwa. Allah kina fara magana, ke hajiya wallahi tallahi baki san halin da ake ciki a rayuwa ba, ni yanzu da kuɗin makaranta yara zan ji ko da kuɗin kaza. Amma kin taɓa ganin Yarki ya mace kin kai mata kukan larurar ki ta zo tana miki tsawa tana kunci. Wallahi ba ɗabi'a ta ba ne. Ta kasa bacci saboda uwarta ba ta da kuɗin sayan maganin ciwon suga. Shi sa kuskure ne wai mutum wai an haifa masa ya mace yana kyamar ya mace. Ai ya mace abun tausayi ne. Duka duka shekara nawa ne ma za ka riƙe ta? Ko kun san cewa an fi wahala akan 'ya'ya maza? Kun lura da wannan? Yanzu yarka ya mace za ka ninke mai ta a gida, hidimar da za ka mata iyakaci ka mata hidima shekara 18, shekara 20, 20 da wani abu. In ta shiga jami'a watakila ta kai 20 da wani abu zuwa kusan 30. Kai yanzu budurwa ma ba lallai ta kai shekara 30 ba. Amma wallahi yaro namiji tun da aka haife shi, tun da aka haife shi za a yi ta masa hidima malam har ya shiga jami'a, har ya gama jami'a, ka biya masa master digiri ya gama, ka biya masa PhD ya gama, ka neman masa aiki ya gama. In aka kore shi a wajen aikin zai sake dawo maka ya langwabe ma ya ce baba an kore ni. In ya karbo albashin kuma wata zai kaiwa. Ita kuma fa shekara 16 ka aurar da ita, 17 shikenan fa nauyinta ya tafi, ka kai ta gidan wani. To me na kinta? Akwai abun tausayi ma irin 'ya'ya mata? To ina ba ku haƙuri, na san larurori da yawa, ni shaida ne. Ana yawan kira na, miji ya ce sai na zubar da ciki, miji ya ce sai na zubar da ciki. Kuma shawarar da nake ba ku mata, akwai 'yan kirinki da rawar kai a cikin ku. Me ya kai ki daga ɗaukan ciki wata ɗaya wata biyu bini bini, ni fa ciki ne da ni, to me sai kin faɗa? Shirme. Kina wani gantsara na iska na shirme. Mazan wannan zamanin ai rabu da shi, ki rabu da shi, ki zuba mai ido kawai. Ya na ga baki al'ada, ki ce haka abin ya zo. Allah shine maganin su. Ya na ga cikin naki ya dan fara girma, ki ce alhamdulillah kotanka ne, ka kotar da ni, na ci na koshi, koshi ne. In za ki je awo asibiti, nemi izini, za ki je unguwa ne, ki biya ki awon ki dawo. A cikin kuɗin cefanen ki kyawawari abin da za ki sha magani, tunda baya son haihuwar. Ran da cikin ya girma ya bayyana sai ki ce mai gida Allah ya kawo arziki, ni ma haka na gan shi. Ƙarya kika yi? Tambaya nake, ƙarya kika yi? Wai wata ta zo tana fatawa, wallahi tallahi ya daina kula ni, ya ƙaurace mani, ni wallahi abun nan ya dame ni malam, ko dai in je in sha magani in zubar da shi. Nace ba a baki na ba. Nace in ban da rawar kai ba, me ya kai ki ciki daga wata ɗaya wata biyu har ki je ki gaya miji? Ki rabu da shi. Tunda zamanin ya canja, rawan ma ba ya canja ba. Haka ake yi, ki ta harkar ki kawai. To bari ki ji wani zaluncin da maza suke hajiya. Ke kan ai yanzu kin zama guzuma, kin tara masa yaya, kin fara tsufa, kin fara gajiya, sai ya takure ki ya ce baya son haihuwa. Ashe ke ce ba a so ki haihu. Kina nan kin saki jiki, ya zuga ki, kin je an miki allura ko an cire mahaifar. Akwai wanda ta je ta yi rashin hankali, mahaifar gaba ɗaya aka kakkaɓe ta. Likita ya je kawo mata takarda da hankalinta ta sa hannu a kakkaɓe mahaifar. To in kika je aka kakkaɓe mahaifar sai ya faɗi ya mutu, ba za ki ƙara aure ba? Sai ya sake ki. Mazan wannan zamani ba garanti. An saki mace mai shekara 50 ma da mijinta, ya ce ya gaji da auren ya sallame ta, ta ce wallahi ban saku ba. Ki kula fa, ki mai da hankali, ki nutsu, ki san me kike yi. Daka wanda Allah ya jarrabe ta da wannan masifa, shawara ta ta yi haƙuri, kar ki kashe auren, ki yi dabaru, ki hikimomi. An ce kar ki haihu yanzu, ke kin ɗauka shi ke ne haihuwa ce baya so. Kina nan sai ki ji ya samu wata gangariyar budurwa zai yi ƙarin aure, sai kina ana baban umma fa aure zai ƙara. Kina fara magana ya turo miki wata yassa fitinanniya ta gama zaginki. Eh, ai ba a isa ba a gidan nan a zo a hana dan uwanmu aure, wallahi ba a isa ba. Yanda kika zo gidan nan kika samu arziki, wata ma haka za ta zo ta samu arziki. Kuma Allah ya jarrabe ki da uwarsa mai fitina. Eh, in kina son zaman lafiya ki ƙyale ɗana ya arziki, ki kare ɗana ya ƙara aure. Daman kin tsafe shi, daman kin cinye shi, kin shanye shi, daman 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 daman. Kina nan an dakatar da ke da haihuwa. Yana aure wata budurwa, sai ga shekarar farko Ta zunguro masa guda ɗaya. Shekara ta biyu 'yan biyu ma ta haifa. Shekara ta uku nema take ta 'ya'ya uku ma Allah ya taƙaita daidai ya taho haka. Dauke fa naki 'ya'yan ne ba a so. Ina faɗin wannan ne don in gaya maza, wallahi zalunci kuke yi. Duk namijin da ya hana wata mata haihuwa ba tare da ciwo ko larura ko matsalar da zai salwantar da rayuwarta ba, ya zo ya bar wata ta shimfiɗa ƙafa ita tana haihuwa, ya cuce ta. Dan ba inda shari'a ta ce ka fifita 'ya'yan wance akan 'ya'yan wance. In ba ka son haihuwa, ka ƙara aure. Ba ka son haihuwa, ka je ka fiɗiye kanka. To yawanci abin da ke faruwa kenan. Amma akwai masu larura. Yanzu matar da take da larura, wal'alla tana da ciwo a jikinta, tana da ciwon suga, likita ya ce yawan haihuwarta zai iya ja mata illa saboda yawan tiyata, ko za a zo lokacin da ba lallai ma ƙarfinta ta iya haihuwa ba. To wannan kin ga idan mijinta ya sa ta ta yi tsarin iyali, babu laifi. A'a, tiyata ake mata, CS ake kullum, kuma sun ce adadin CS ɗin gashi kaza ne. To hakke har kin ƙure maleji ma na adadin CS ɗin, kuma Allah ya jarabe ki, ke ba mace ce mai haihuwa da kanki ba, to kuma yawan haihuwan zai iya salwantar da rayuwarki, shikenan sai ki haƙura da haihuwar. Matar da take da larurar 'ya'ya masu sakila, ana ta fama ana ta hidima, mai gidanki ya ce, hajiya, tun da gashi 'ya'yan nan yadda muke, wannan bai warke ba, wannan bai warke ba, wannan bai kaza ba, muna ta faman wahala, ko za a dakatar da haihuwan nan mu ci gaba da zama da kula da waɗannan? Wannan ba laifi, saboda ai akwai larura, ai akwai matsala. Kenan ƙofar a shari'a ba rufe ta aka yi ba. Kai da na ga kana ta fushi ka ɓata rai, kana ga kaman ba a san da larurarka ba, akwai mazan da suna da uzurin su hana matarsa haihuwa. Yanzu kamar matar da take da wannan larurar, ita AS ne, shi ma AS ne, to sai ya dakatar da haihuwarta. Kin ga akwai uzuri saboda ya'ya suke haifa masu sikila. To kuma sai je ƙara aure wanda ba kariya ba, kin ga ai ita kuma za a barta ta ci gaba da haihuwa ko, saboda ba ta da ɗauke da wannan larurar. To kuma sai ku zama masu tunani, ku zama masu hankali. Akwai wanda in ta zo haihuwa sai an sallama an haƙura da ita, su ma take ta gigita, da ƙyar take farfaɗowa, jaririn ma sai an fara bashi madara kafin ta dawo hayyacinta. To irin matar da take wannan, dole wani lokacin a dakatar da haihuwarta. Wannan lokacin baƙin 'ya'yan ake yi ba, amma me ake ƙi? Rayuwarta ake gudun kada ya salwanta. Kenan idan kun wayi gari akan irin wannan yanayi, ba laifi a dakatar da haihuwa saboda akwai uzuri karɓaɓɓe, kamar yadda malamai suka yi bayani. Uzurorin suna nan, suna nan da tarin yawa. Da ka ki haƙuri akan wannan larura na zamani. To me ya magance wannan matsalar? Tunda na faɗi matsala, ya za mu yi magance? Ina ba ku shawara, tunda an wayi gari yau maza ba sa son haihuwa, to ki kama sana'a. Ɗaukan nauyi ne ba sa so. Wannan ɗan ɗinkin sallan, wannan ɗan kuɗin makaranta, wannan ɗan zirga-zirgar asibiti shine baya so. To tunda Allah baki dama kina da mijin, ki nemi sana'a. In Allah ya rufa miki asiri, za ki iya samun jarin da za ki ɗauki nauyin mijin, ki ɗauki nauyin 'ya'yan mijin gaba ɗaya, ki ɗauki nauyin maƙota da dangi ma, da uwarki da ubanki da ƙannenki da yayyanki. Nawa ne mace 'yar kasuwa take iya yin waɗannan hidindimu gaba ɗaya? To amma matsalar ku, kuna son Allah, bayan Allah mata, kuna son zaman aure, dukkan ku ga kunan duk matan aure, duk wacce ta ɗaga budurwa tashin hankalinta ta samu mijin aure. Allah muku albarka, kun yi ƙoƙari tunda ba ku goyi bayan rayuwa ta tsiya, rayuwa ta zinace zinace ba. To amma ba ku iya zaman auren ba. Iyayena mata, idan rawa ta canja, idan kiɗa ya canja, dole fa rawa ya canja. Idan yana kuntukuru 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 kuntukuru, kin ga rawan zai zama kakakar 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 kakakar, ko ba ka ba ne ba? In ya fara kuntukuru kuntukuru kuntukuru, sai kuma sai a fara mai haka haka haka, ko ba haka ba ne? Ashe kullun rawa yana tafiya ne da irin nau'in kiɗa. To haka rayuwar take. Irin mijin da kika aura ba fa irin mijin Indo ba ne. Ɗabi'ar mijinki ba irin mijin Maryam ba ne. Haka halin mijinki ba irin halin mijin wance ba ne. Kowace mace ta karanta yaya mai gidanta yake, yaya samunsa yake, yaya rashinsa yake, yaya addininsa yake, yaya ɗabi'arsa yake, yaya halinsa yake, Kaza da sauransu. Babban misali akan wannan shine waɗannan mata da suka zo hadisin Ummu Zar'a. Kowace mace ta faɗi irin halin mijinta, zauji kaza, zauji a yaya ga yaya, zauji wane ne mijina. A'a, ashe wannan yana nuna mana matan sahabbai suna karanta mazajensu, su karanta ɗabi'arsu, su san halinsu don su iya zama da su. To amma ke yanzu matsalarki har yanzu baki ma fahimci waye mijinki ba, to dole ki sha wahala da shi. Duk wanda ya sayi mota bai san kanta ba, ta yi ta azabtar da shi. Duk wanda yake buga babur yana hawa bai san kan babur ɗin nan ba, ya yi ta wahala. Haka wallahi duk wacce ta aure namijin da bata iya gano kansa ba, zai azabtar da ita, ta azabtar da shi. Zulumatun ba'dhuha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. To kin fahimci mijinki baya son bani bani, Allah ya jarrabe ki kuma kin aure shi. Ina muku wannan karatu wallahi har inda zan iya sa muku shi a cikin zuciyata, cikin zuciyarku, wallahi da na ɗauka na sa muku shi, saboda na san larurorin mata da yawa da irin abin aure yake mutuwa a cikin irin wannan matsalar rayuwa ta ɗan abin masarufi. Kina da lafiya, kina da hankali, kina tunani, nemi wani sana'a da za ki iya rufawa kanki asiri. Saboda mazan yanzu fa mun yi bincike da yawa cikin mazan yanzu ba sa iya ɗaukan nauyin gidajensu. Allah rabi da rabi ake yi. Ba sa son wannan karatun, ba sa son wannan maganar, amma in kin duba reality, hakikatan abin da ke faruwa haka ne. Wata rabi da rabi gidan iyayenta ake taimaka mata, wata abokananta ƙawaye suke ɗan taimaka mata, wata za ki ga 'yan atamfofinta sai ta irga miki atamfa 10, wallahi ba mijinta ya sai mata ba. Takalmin da take sawa wallahi ba mijinta ya sai mata ba. Kin ga a wayo ɗaukan nauyin ya koma waje. Ki duba 'ya'yan mai gida, ki ga kaya da za su sa kala biyar gaba ɗaya bai ma san a ina aka samu kayan ba. Hajiya da ke nake, kin san yanzu an wayi gari yanzu da yawa daga cikin maza daidai da ɗinkin sallah da ake wa yara a shekara sau ɗaya akwai wanda ba sa yi. Kun lura da wannan? Kin san yanzu azumi wata 3, wata 4, wata 5, uwa fa take fara tanadin me za ta yi wa 'ya'yanta ɗinkin sallah. Kun san da wannan? Saboda bai zai yi ba. Wani ya zo shi, to hajiya ya kamata ki san halin nan da ake ciki, mu yanzu wannan rayuwar rayuwa ce ta alallaba, maganar ɗinkin sallah sai dai ki zaɓi ɗaya, ko dai ke ko 'ya'yanki, wallahi tallahi ba zan haɗa guda biyu ba. Sai ta ce ka yi wa 'ya'yanka, ni ma zan gaya ubana ya mun, ina da uba ai. Da yawa yau daga cikin mata yayyansu suke musu ɗinkin sallah. Yau a cikin mata akwai wanda in larurar asibiti ta kama ta sai dai yayanta ya turo mata kuɗin asibiti, mijin fa ba zai bayar ba, ko ya ce bai da shi, ko kuma shakiyanci ya iya bayar. Kin san inda suke kashe kuɗaɗensu? Data da chatting da matan banza. In dai budurwar banza ne tana turowa mayin habibi, tana faɗa haka habibi mayin, zai gigita sai birim, sai dai ki ga account number UBA, zai gigita, zai nemo duk abin da zai nemo zai tura. Ki duba alert ɗin da yake tura mata, ke ya taɓa tura miki 5,000? Ya taɓa tura miki 10,000? Amma can ya tura 50, can ya tura 100, can ya tura kaza. Yanzu wannan sadaka yake fi sabilillah ko dai me? To yanzu macen da ta fahimci gidan aurenta ga yadda yake. Kun lura da a bayana maza ne a ciki ko? Duk sun watse wallahi. Wallahi sun watse. Har Malam Naziru ya gudu wallahi. Na rasa ina ma suka tafi wallahi. Yanzu haka da abin da nake faɗa abin da suke so ne wallahi, suna nan suna zuga ni suna Allahu akbar, Allahu akbar. Sun gudu. Za mu haɗu da ku da daddaren Allah ya sa da magariba zuwa isha'i. Ni na duba gefe na gaba kowa, nan na gaba kowa, duk sun tafi. To ya za a gida ya gyaru? Jiya wata mata ta kira ni ta ce ai kaza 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 kaza, tana yi wa bayanin ai Allah ne ya faɗa. Ke gafara da Allah.
Wannan malaman naku masu zuga mata, sai to su ta zagin mutane suna zuga ku, to ba za a yi ba. Kin ga wannan ba hujja ba dalili, shakiyanci ne kawai. To shawara ta gare ki yake yar uwa, tunda an waye gari yanzu ba lalle ya iya biyan kuɗin makarantar yara ba, kuɗin islamiyyar yara, kuɗin kitso fa na yarki budurwa fa ba zai iya biya ba, sai ce ki biya zan bayar. Da yawa yanzu ɗaukar nauyi ya gagara. Hijabi, yarinya budurwa ya mace tana buƙatar hijabi kala uku kala huɗu ta rinka fita cikin ƙawaye zuwa islamiyya, wallahi ubanta bai zai iya siya mata ba, amma akwatinsa a cike yake da kaya. To yanzu kiya turke yarinya budurwa a gabanki ta rinka fita da me? Ta rinka fita da yagaggen hijabi a wannan zamani? Dole ki fita ki nemi kuɗin da zaki sayo yarki ta rufe asiri. Silifas ɗin kirki, wata fa yarinya budurwa na ga silifas, ki ina irin a take silifas ɗin ya fashe har ya kofan nan. Ta ce wannan abin nan bala'i da me ya kama, budurwar yarinya tana tafiya da silifas a yayyage. Yanzu har yanzu ba ku farka ba ko iyayena mata? Ya za a yi? Kowa ta nemi sana'a wallahi. A'a, ko sai za ki rinka toyawa, Allah sa masa albarka. Ce mai gida kai haƙuri, bayan asubahi zan ɗan yi sana'a. A'a, warace za ki rinka yi, ana zuwa ana sai, Allah sa albarka. Manja za ki rinka saya kina sayarwa. A'a, man gyaɗa ne, a'a, magi ne, a'a, ɗan kwalin mata ne, a'a, takalman yara ne, a'a, hijabai ne, a'a, oda za ki rinka yi, a'a, mene, duk abin da yake, a'a, wake za ki kulla a makota, yadda daddawa ne za ki rinka kulla ana saya, a'a, barkono za ki rinka saro kwano ɗaya kwano biyu kina ɗan bin ₦2, ₦3, ₦5. A'a, kiwo za ki rinka yi a ƙauyen ku, a'a, kaji za ki, gidan kaji za ki, a'a, samu za ki, gidanki yana da faɗi, ya sayo miki robobi ki fara kiwon kifi. Duka ku yi wallahi. Wallahi duk sana'ar da ake dawa haram bace, wallahi ku yi. A'a, ɗinki ne, yanzu ɗinki kin ga ana samu ɗinki ɗaya fa sai a ce 10,000, 15,000. Mace tana zaune a cikin ɗakin aurenta kyar ta karkada kafafuwanta ta tashi 30,000. Wataƙila albashin mijin ma 23,500 ne. Ta yi ɗinki biyu ta samu 30,000. Wannan yanzu ta yi faɗa da mijin? Ai sai dai ki daina, hajiya zarenki ya ƙare ne ko za ki kawo in siyo miki? Duk matar da ta zama mai samu ne mai wadata, wallahi sai ga mijin ya zama kamar yaronta. Akwai wanda ta ce ni shi nake turawa ya mun sayayya ta a kasuwa, haka kuma zai ga ya gama zagayensa ya kawo ya ajiye mata, ya ce in an samu dai a ɗan tuna da mu. Wani mutum ya burge ni, kun san me yayi? Da ya duba, shi attajiri ne mai kuɗi ne, ya ce na auro matata tana da basirar ɗinki. Ya ce na gaya zan ninki mai ta a gida kurin ce ta faman tarbiyyar yara, ni tana kulawa da ni, ita kuma ban inganta mata rayuwarta ba. Ya ce tun da ina da hali sai samu wani ɗaki. Ya ce hajiya bari in sai miki kekuna don in huta da bani baninki, ki nemi ƙwararrun masu ɗinki, kamfani ne za ki buɗe. Ya ce wallahi malam idan ta yi ɗinki ta ɗora a status sai mutum 20 su aiko su ce suna son irin wannan ɗinkin. Ya ce sai na lura wannan matan mai ƙashin arziki ce. Ya ce har dilolin atamfa nake sowa kala-kala. Sai ta buɗe shago a cikin gidanta. Ki ji wannan tunanin, musamman in mijinki akwai wadata, ba fada, ba wani mutuwar aure wallahi, ba wani maganar ninki mai karki haihu, komi za a yi inda da sana'a. Atamfa kala kaza, atamfa kala kaza. Abun mamaki in kika yi ƙarfi a kasuwancin ba sai kin sa kuɗi ba ma, daga shago za a rinka turowa, in kin sayar ki aika musu kuɗin su. Haka ake kasuwancin yanzu. Ta samu telolinta ta zuba mutum biyar, shida, bakwai suna aiki awa 4 a yini ko awa 6 a yini, iya daɗewanka iya sallamarka. Ta ba da design, ita za ta zo ta yayyanka ta tsara, tana bike gyara nan ga yadda zaki. Yanzu ga yara 'yan mata sun gama sakandare ba mijin aure, ga zawarawa an sake su ba mijin aure. Ku koyi ɗinki, ku je ku yi ta koyon sana'a. Ta tara irin waɗannan. Idan an yi akwai mai guga ya yi guga, a sa abubuwa na ado da kwalliya, a sa a leda, a yi packaging. Wallahi matan nan kayanta har ƙasar waje ake aika. Ya ce sai na lura matan nan yanzu fa kuɗi take haɗa wasu 100,000 kaza miliyoyi, da shi take biyan ma'aikatanta. Kullum da safe an musu ƙofa za su shigo, su shigo aikinsu.
Ita kawai aikinta ta yayyanka musu, ta sa ido. Kai guda nawa ka ɗinka, a rubuta, kawo account ɗinka a tura maka. Don Allah me wannan? Idan rana ta yi, a cikin jarinta sai ta rinka dafa musu abinci tana kawo yar aikin tana musu abinci, ba abincin mai gidan ba. Haka suka yi zaman lafiya. Ke me yasa ba za ki yi ba? Kaddara mijinki bai da halin da zai wannan, to ki nemi izini ki sai keke guda biyu, ki nemi wata yarinya bazawara ko budurwa ta zo ta riƙa koya mata, kina koya mata, kuna yin ɗinkin tare. In an kawo miki aikin 100,000, maza maza kwana 3 kun gama shi. Da Allah ba samu rufin asiri ba? Idan bai biya kuɗin makarantar yara ba, sai ki ɗauka ki biya. Ba wai dan ke ne ya cancanta ki biya ba, a'a, dan ki riƙe auren. In bai kawo cefane ba, ba komai, tunda ya bani dama ina sana'a, shikenan. Kin ji wannan guda ɗaya? Ki kula da sana'a, rabo ne, arziki ne. Wata kuma kin san me ta ƙware? Wallahi zuwa ta irin kayan miya ɗinnan haɗe-haɗe, spices, spices take ta ya ta haɗa, da wanda take haɗa da basiranta, da ganye kaza da ganye kaza, sai ta niƙe shi, ta sa mai gishiri ko ta sa magi, ta gyara, sai ta naɗe shi, sai ta sa WhatsApp. Duk macen da ta saya ta ɗiga shi a miyarta, idan mijinta ya ji sai ya ce dan Allah a ƙaro mai miya. Ta samu sana'a. Babu shi a Ingila, babu shi a Amerika ba, ita basirarta ne kawai haɗa mata. Wata da ta ga abu mai zai, kin san me? Daddawa, yawanci maza ba sa son daddawa, sai ta yi dabara, sai ta rinka sayan daddawarta daga ƙauye, sai a niƙe daddawan nan, a daka ta, a gyara ta, a tankaɗe ta, sai a rinka samun leda ana sa ta, ana liƙa stika a jiki, daddawa mai kaza kaza na wance. Sai gashi shagunan unguwa suna zuwa siya. Yanzu yawanci mata ana auren su ko turmi ba a haɗa su da shi. Mata ba sa daka yanzu. Turmin daka, turmin dakan tattasai da tumatir ba su da shi. Wata injin markaɗe ta buɗe, ta ɗauko almajiri a unguwa, ta ce kai ƙarfe nawa ke tashi karatu? Ya ce ƙarfe 9. Ta ce to ka zo za mu rinka aiki da kai. Duk markaɗen unguwan nan na abincin rana ita ake kawo layi, wancan 500, wancan 700, wancan 1000. Ta zuba manta na 5,000 galan ɗaya, ta ci ribar wajen 7,000. Mai gida ya tafi can injin markaɗenta kyar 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 kyar, tana haɗa kuɗinta. An gama ta feshe ta gyara, mai gidanta in ya zo ta yi wanka ta fuskance shi kamar ba ita ta yi wannan markaɗen ba. Ba ta da matsala. Ga sana'o'i masu tarin yawa. Wata kuma a islamiyyar su kawai duk wanda yake buƙatar ɗan kwali ko skirt ko wani material na mata, ita kuma tana da alaƙa, mai gidanta yana zuwa kasuwa, sai ta ce siyo min irin kaza, siyo min irin kaza, ta tara shi a ɗakinta. Ke bari in gaya miki, dan Allah ku ɗauki wannan karatun nawa mata, wallahi gata nake muku bayan gatan da Allah ya muku. Ko kun san yanzu mata suna iya buɗe shago a cikin gidansu? Ba wai fa shagon ƙofar gida ba. Idan Allah ya miki ya hore miki, kina sai da cokala, kina sai da kayan kicin, kina sai da kaza, kina sai da plate plate, za ki iya neman izinin mijinki ya baki ɗaki ɗaya, ki sa miki kanta, ki yo odar cokala, plate plate, kayan tankaɗe, kayan dafe-dafe, tukwane, kwanukan mai gida, kwanukan yara, robobi, kofuna, wane ne wane ne. Wallahi akwai matar da na sani shago ta buɗe yadda ka san a tsakiyar kasuwa, amma a cikin gidanta yake. Kin san wa yake zuwa siya? A hoto kawai take ɗauka a waya ta tura. Tana zaune sai dai ta ga ana cewa ai oda a kayo kaya. Makota kuma zuwa suke, in mai gidanta ya tafi aiki, ya tafi lecturing ko ya tafi kasuwa, sai mata su rinka zuwa a buɗe shago ta yi zamanta, ga tana zaman aurenta, ga tarbiyyar 'ya'yanta, ga sai da kayanta. Ke me yasa ba za ki yi ba? Wallahi sai in buɗe shagon daddawa da wake da tattasai da tumatir da mene duk a cikin gidana. Me laifi a ciki? Yanzu tattasai da tumatir ɗin nan, ku yi haƙuri, ina so ku koyi sana'a ne. Idan ya zo lokacin arhasa, mata akwai masu dabara, sai su ta sayan sa a arha, suna markaɗawa, suna soya shi, suna sawa a kwalba, suna sa abin nan, me sunan wannan toilet paper ɗin nan da ake rufe abinci? Me sunan wannan paper take hana abu yayi zafi yayi sanyi? A me? Foil paper ko? Yawwa, sai a sa a kwalba. Duk tattasai da tumatir in kika niƙa shi, kika soye shi, ruwan ya tafi, ya soyu, ya kama jikinsa, in kika ɗauke shi da ɗumin su kika sa shi a cikin kwalban nan, kika sa wannan foil paper, kika ɗaure, shekara guda yake bai lalace ba. To akwai matan da idan ana arhar tattasai da tumatir sai su sai kwalba 100, kwalba 200, kwalba 500.
Duk su markaɗe shi sai su ajiye. Lokacin da tattasai da tumatir ya yanke, kawai sai ta rinka oda tana sayarwa. Wancan ta saya 200, wancan ta saya 2000, wancan ta saya 3000. Dan Allah, wannan zai taɓa zamantakewa ki na aure? Ku daina ɗaukan ƙasƙanci. Ki je mijinki yana daka miki tsawa akan 200. Dan Allah dan Annabi a taimaka mana da 200 za mu siyo agwaluma. Tafi ki bani guri, aikin banza, baki da aiki sai roƙe roƙe. Mai gida, wallahi a shanan mu ta ƙare, yau kwana nawa a makota nake nema, wallahi ba zan saya ba. Ya zaki? Abun kunya kina aika wai makota wai a baki ashana. Gawayi na 200, 300 da zaki ɗora wa yaranki breakfast su tafi makarantar islamiyya ko makarantar boko, baki da shi, baki da hanyar 200. Kin yi baƙuwa, abun kunya. Ruwan shan da zaki saya, ruwan roba na 200, 300, baki da shi. Wata in kin kawo mata ruwan rijiya ba ta sha. Mace ta zo miki da yara raɓe-raɓe, ta zo miki bakunta, kun san kuma ba kirki ba ne da ku. Wata in ta zo bakunta sai ta zo miki da 'ya'ya biyar, raɓe raɓe raɓe, uwar gida, uwar garke kenan. Allah ya jarabe ki, dan cokalin ɗin da kika ajiye kina rabawa yara duk sun cinye shi gaba ɗaya. Akwai buƙatar ki dan sai musu biskit ki ba su, tunda dangi ne. Ku kam ai Allah ya taimake ku, ku mata masu zumunci ne. Ku ne yanzu kuka saura faɗin taimako. Wallahi ku ne kuka saura masu tausayi mata. Wallahi namiji yanzu waye waye da wani dan abokinsa ya zo wai zai bashi wani bisko, ka tashi ka tafi da Allah, korinsa zai bi zai bayar, amma ku ba za ku iya ba. Idan kanwar uwarki ta zo miki ziyara, dole sai kin nema, a'a kuka ne, a'a dan taliya ne ki bata, a'a dan 1000 ne ki bata. Wata mata wallahi in ta yi baƙuwa gigiciya take, ta shiga ta fita, ta shiga ta fita. Ashe kun ga ya zama larura ku yi sana'a. To bari in gaya miki guda, dole akwai kashe kuɗi. Ko a gidan Annabi ana kashe kuɗi. Yanzu na Aisha, kin san me take yi? Asusu take yi. Wani malami ya zo yana rubutu ya ce akwai yan dabarun da su ma suke na samun ɗan abin da za su kashe su matan Annabi. Ƙarewar imani kenan. Nana Aisha asusu take yi. In ta tara kuɗi sai ta tara marayu mutum 20, 30, 40, 50 a ƙofar gidan Annabi, tana raba musu sadaka. Zainab bintu Jahash ita kuma kullum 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 ita duk abin da ta samu bayarwa take. Nana Khadija yar kasuwa ce. Waye ya isa ya ce Nana Khadija ba ta yi kasuwanci ba? Karewa ma da mijin nata suka yi kasuwanci, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya hana ya aure ta. Ya wani zai zo, ni ba za a yi sana'a ba a gidana, ni wallahi tallahi zaman aure naki. Zaman aure zan yi tabbas, amma ba laifi ba ne na yi zaman aure kuma in nemi abin rufin asiri. Yanzu wata ya aure ta da digiri, ya aure ta da masta, ya aure ta da NCE, ya aure ta da kaza. Ƙawayenta suna zuwa suna ɗan sana'a suna samu, suna aiki suna samu. Ke babu aikin, kin yi zaman aure, to sai miki sana'a. Akwai sana'ar da ba za ta ci karo da zaman aure ba, ku daidaita da shi. Wani mijin sana'ar kitso ne baya so saboda kai ta tara masa gashin mata a gida, to sai ki haƙura. Amma me laifin ki sayo atamfa makota suna saya? Me laifin ki sai takalman yara makota suna saya? Me laifin? To matsalar ku wayon ma ba ku da shi da za ku iya zaman auren. Kuna zaman talauci, kuna cikin matsi. Mahaifiyarki ta zo ki rasa me zaki bata, za ta tafi saboda baki da shi, kuma mijinki gola ne. Iyayena mata, kun san me yake faruwa? Kun san yanzu yawanci maza tsakaninki da shi kuɗin cefane ne? Wai ni maganan nan da nake faɗa kam ƙarya nake ne ko mene? Ya na ji an yi shiru ne wai? A'a, yawwa, in ringa jin ana motsi ma'ana eh haka ne malam. Yawwa, a'a, na yi ta bayani ana shiru. Tsakaninki da shi baban Ummi kuɗin cefane, kuma zama zai yi. To zo ki gaya mun, magin nawa ake ci a wata? Eh, ana cin ledar magi ɗaya, rubuta nawa ce, 1000 ne da kaza. To gishiri na nawa za a ci? Kaza ne. To wake fa? Eh, za a auna mana kwano biyu har da alale da za mu yi wa yara da kuma ɗan na miya. To rubuta. To tattasai da tumatir kullum cefanen ki nawa ne? Eh, na 500 ne. To abincin rana kaza nawa kuke kashewa? Haka ake zuba lissafi a teburi sai ya ƙure miki maleji. In kika ɗan ƙara wani abu ma na ɗan alheri da mata suke samu a kai, sai ya gane ya rage. Wanda ya halatta a ɗora wannan abun alherin wanda bayan an yi cefanen gida kuma kya samu na saya wa yara a sweet campo. A yau ke da ba haka ba ne? A'a, ke ba ki da wayo ne? Wai za a ce wai a rubuta wai kuɗin cefane.
Wai ita mai tsoron Allah ce, mai ahlu tuka ce ai. Wallahi tallahi, wallahi ba zan ci ko kwabon ka ba. Tsakani da Allah, ni da tsoron Allah na zo gidan nan, uba na ya mun tarbiyya. Iya ce wa wannan, nace wai ni dole sai an yi shayi? Ni fa na gaji da harkar shayin nan. Ni fa mai wa'azin, ni din da nake muku wa'azin, ni ma fa ba kan wallasa ba ne. Kin san haka matanmu suke mana, in mun gama can wa'azi sai a zo a kunna maka a waya, "Listen, listen, saurara, saurara, waye wannan?" Sai in ce, "A waye? Ni ne mana." Sai a ce, "To kai yanzu haka kake?" Mata akwai wulakanci wallahi. Ni ko ni ma sai in kirkiro wani, in ce, "Sau nawa ina baki jari kina cinyewa?" To yanzu idan kin lissafa masa 15,000 ɗinki daidai, sai yaro ya zo ya ce miki sai an bashi kuɗin tara. Akwai uban da yaron ma baya ganin sa idan zai tafi, yana bacci. Ke ne yaro zai ce ki bashi kuɗin break. Ke ne yaro in ya ji ana sayar da abu a titi zai ce ki bashi. Ke ne idan kika yi baki za ki ba su ruwan sha. Ke ne idan kika yi kaza. Yanzu akwai laifi shafananki 15,000 kin ce a ba da 20,000, sata kika yi? To na koya miki, in kin ga dama ki koya, in baki ga dama ba ki bar mun kaya. Ma Naziru, na ga ranka ya ɓaci, taso. A na ga ranka ya ɓaci. Kun ga sai yanzu suka dawo fa, ko ba ku lura ba? Da duk sun tafi. Yau dai wannan karatun naku ne, ku sakata, ku wala, ku more. Yawwa, ku rikodin, Allah sa muku albarka. Bari in dakata anan saboda yanayi na lokaci. Abinda na faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne kuskure ko tuntuɓa harshe, ina neman yafiyar Allah. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.